Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, sunana Jamilu Bauchi, dan autan mahalba na garin Katsina. Kamar yadda kuka sani dai, mun yi alƙawarin dama za mu kawo muku wannan hidima ta bikin gidan abokinmu, wato Ibrahim, wanda aka yi sani da Ibrahim Gulama. To kuma an yi taro lahiya, an tashi lahiya. Yanzu ga uwanmu, uwar biki, insha Allah za mu ji daga gare ta. Ayya, mu ne miki barka da wannan lokaci.
Na ansa, Jamilu.
Da farko, ayya, ya taro? Abinda za mu fara tambaye ki kenan.
Alhamdulillah.
Taro ya tashi lahiya?
Taro ya tashi lahiya, wanda kuma suka zo na gari da na wani gari, Allah Ubangiji ya kai su lahiya kuma ya maida su gida lahiya, kuma Allah ya saka masu da alheri.
To ayya, kafin ai nisa, wani kira gare ki ga amarya da ango, duba da cewa da kin yi bukukuwa gidan nan ba adadi, yanzu gashi kin yi biki wanda ina tunanin kila kamar shine biki na ƙarshe na ɗiya mace dai.
Ƙwarai ku.
To wani kira gare ki ga ango da amarya? Wasu nasiha za a yi musu?
Nasiha da zan masa, Jamilu, Ubangijin mu Allahu, Allah ya ba su zaman haƙuri.
To amin saboda annabi.
Kuma Ubangijin mu Allahu, Allah ya ba su zuri'a ta gari. Kuma Ubangijin mu Allahu, Allah ina roƙonka daga ango har amarya, ‘'ya'yana ne. Ni angon ma ke ɗana.
Gaskiya ne. A'a, ya haka ayya?
Ango ke ɗana.
Ango ke ɗanki, ayya, kan mutum ki raba ɗaya biyu ba.
A'a, ango ke ɗana.
Gaskiya ne.
Allah ba shi abin da zai ci da su, ya sha da su da su, Allah kuma ya ba su zuri'a ta gari mai albarka.
Ayya, wani lokaci ana ganin tsakanin mata da miji ana zanne lahiya, kwatsam sai wani abu ya zo na saɓani. Tunda duk wanda zai yi aure mafi yawa yana son mace ke sa na aurenta, amma sai shaiɗan ya ratsa tsakanin su. Wani kira gare ki ga ango wanda shine ragamar wannan aure take hannun shi a irin wannan lokaci idan wannan abu ya faru?
To abin da nake roƙon shi, Allah ya ba shi haƙuri.
Gaskiya ne.
Eh, haƙuri shi ya dace ga babba. Kuma da ita da abokan zamanta, Ubangijin mu Allahu, Allah ya zaunar da su lahiya.
Amin.
To abin da nake roƙo kenan, Jamilu.
To ayya, kowa ya sani mu ƴaƴanki ne, kuma kowa ya sani dai dididimar da aka yi kusan nan aka yi ta. Wani kira gare ki gare mu, mu da ke yawace yawace cikin duniya, game da irin abubuwan da suka shafi rayuwa, in za mu yi mu'amala da mutane a matsayin ku na manya, wata nasiha za ki yi mu? Wani irin mu'amala ya kamata mu yi tsakaninmu da mutane?
Abin da nake mu'amala da za ku yi da mutane, a ɗauki haƙuri kuma a riƙe amana. Eh, Allah, abin da nake roƙo kenan, abin da nasiha da zan muku kenan, a yi haƙuri kuma a riƙe amana.
To ƙarshe ayya, ki yi godiya ga mutane wanda suka zo nesa da kusa, duba da cewa dai kin sha yin biki, amma kusan ni in ce ban taɓa ganin bikin da aka tara mutane gidan nan kamar haka ba. An taru, an taru gabas da yamma, kudu da arewa, kai har da kiɗan tauri gashi mun sa an yi kuma an tashi lafiya, ba wanda ya ciwo. To ai ki yi godiya ga mutane da suka zo suka ba da haɗin kai aka yi wannan abu lafiya aka tashi lafiya.
Na gode, na gode, na gode. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya masa albarka.
Amin.
Eh, wa'anda suka zo da na gida da na duk daga gari gari, wa'anda za su zo, Allah mai da su gidajen su lafiya. Kuma na gode, na gode, kuma Allah ya baku albarka.
To amma a ƙarshe muna maki ta'aziyya na kanan mu da aka rasa, wato baban ne wanda inda yana nan da shi za a yi wannan hidindimu ne. Muna ƙara miƙa maki ta'aziyya ta wannan ƙane namu da aka rasa.
To.
Eh, mun gode.
To, alhamdulillah.